Wannan gaskiya ne, in ka nuna mace so yayi yawa za ta rabu da kai. Za ta rabu da kai ta koma gun wanda baya nuna mata kulawa sosai, baya nuna mata so sosai. Ai wannan gaskiya ne ma, duk abin da yayi yawa yana zama shirme ai. Too much of everything is bad. Duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Ta ce, ga abin da wannan ya ce, you can also kill a plant by watering it too much. Amfani ma za ka iya kashe shi idan ka ringa zuba mishi ruwa yayi yawa. Ba abin da yake nufi ba kenan, yana nufin cewa idan ka cika yawan nuna mace soyayya 100% za ka iya rasa ta ko kuma za ta iya rabuwa da kai. Zan yi bayani. Ita mace ta fi son ta ringa nuna maka soyayya fiye da kai ka ringa nuna mata soyayya. Kawai abin da ya kamata ka fahimci cewa ya ake magana da mace, ya ake hira da mace, me mace take so a relationship, me mace ba ta so a relationship, me ya kamata ka yi a relationship, me ya kamata kar ka yi a relationship. Wato tsarin relationship, dokokin relationship. Shi relationship yana da dokoki, yana da tsari. Idan baka bi tsarin shi ba, to ko ba jima, ko ba jima, ko ba jima sai ka zo ka ga abun da ya zo biyo baya, wato sai ka zo ka ga matsalan shi. Misali, zan baku misali. Zan baku misalin mutane biyu. Ibrahim ne da Suleiman. Ibrahim yana kiran yarinyar da zai aura kowane rana, yana kiranta sau uku a rana. Yana kiranta da safe, yana kiranta da rana, yana kiranta da yamma. Ibrahim bayan yana kiranta sau uku a rana, yana zuwa gunta sau biyu a rana kuma. Bayan ya kira ta a waya sau uku, yana zuwa da rana ya zo ya ganta su yi hira na awa ɗaya. Da daddare yana zuwa ya ganta su yi hira na awa 2 zuwa 3. Wato Ibrahim yana ba ta lokaci yadda take so. Kuma da farko sai ta nuna cewa tana son shi. Duk lokacin da take buƙatar wani abu, Ibrahim yana yi mata. Ibrahim yana nuna mata soyayya, yana nuna mata, yana ba ta lokaci. Duk abin da take so yana mata. Shi kuma Suleiman, Suleiman yana kasuwanci, yana samun kuɗi. Suleiman yana kasuwanci, yana samun kuɗi. Yana kiran yarinyarsa sau ɗaya a rana. A sati yana zuwa gunta sau uku. Wani lokaci yana mata ihsani, wani lokaci kuma yana gaya mata cewa ta yi haƙuri bai da shi. Shi Suleiman, yarinyan tana yawan ƙorafi cewa baya ba ta lokaci sosai. Kuma ta rasa gane kanshi, yana son ta ne ko baya son ta. Saboda ya fi damuwa da kasuwancin shi fiye da yadda ya damu da ita. Shi kuma Ibrahim ya fi damuwa da budurwan shi fiye da ya damu da kasuwancin shi. A tunaninka wanda yake da matsayinka na ɗalibi na wanda yake bi na, waye ne kake tunanin cewa za ta so? Za ta so Ibrahim ne ko kuma za ta so Suleiman ne? A zahiri kowa zai ce za ta so Ibrahim ne. But maganan gaskiya Suleiman za ta so, saboda Suleiman baya ba da lokaci sosai. Suleiman ya fi focusing a kan shi. Duk wanda ya fi focusing a kan kasuwancin shi fiye da mace ta fi focusing a kan shi. Wanda ya focusing a kanta, ita kuma za ta yi focusing a kan wanda ya fi damuwa da kasuwanci. Ita mace ba ta iya handling soyayya ba. Shi namiji ya iya handling soyayya. Zan yi bayani. Idan misali kana kiran mace sau uku a rana, kana zuwa gunta, kana mata duk abin da ta ga dama, ita mace za ta ringa kallon ka a matsayin ta same ka da sauƙi, ta same ka da arha. Za ta ringa kallon ka a matsayin ka addabe ta. Ka sa ta number one priority a rayuwa. A tunanin mace tana ganin cewa kana da rauni. A tunanin mace ta ɗauka cewa ka ɗauki farin cikinta ka ba ta. While ita tana da rauni.
To ran da bata nuna maka farin cikin nan ba, hankalinka zai tashi. Shin kai da baka iya controlling ɗin emotions ɗinka ba, ba kai kake ba wa kanka farin ciki ba, ita take baka farin ciki, ta yaya za ta iya zama da kai? Za ta fara shakku a kanka. Za ta ringa kallon ka kana da rauni. You are not strong. To ita kuma mace tana son namiji wanda yake da masculine energy, wanda shi ko ta ba shi farin ciki ko bata ba shi farin ciki ba bai damu ba. Shi dai shi yake ba farin ciki. He don't give a fuck because shi ya fi damuwa da kasuwancin shi. Nawa ya samu riba, nawa ya rasa, shi abun da ya fi damun shi, bai damu da ita ba because ita mace wanda ya nuna bai damu da ita sosai ba ta fi damuwa da shi. Wanda ya nuna ya damu da ita, because when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garinku ne mutum da yake sayar da shinkafa, kaga shinkafan shi zai yi tsada. Kaga mutum ɗaya kuma yake zai sa price yanda ya ga dama. Idan misali kowa da kowa yake sayar da shinkafa, kaga zai zama arha. To haka zalika kai ma in ka bata lokaci da yawa, za ta ji cewa yanzu ta kai ka gimshe ta. Shi yasa za ka ga yawanci maza, za ka ga cewa ina mata duk abin da take so ina mata, ina bata lokaci, amma kuma bata ɗaukan wayana. Saboda me? Ta gaji da soyayyanka ne. When a product desire to appear too available in the market, that product lost value. But when a product desire to appear low in the market, that product will has a value. Wannan gaskiya ne. Maza da yawa har yanzu ba su sani ba. Shi ya ɗauka cewa nuna mata too much soyayya shine zai sa ta so shi. Dukka ina da wannan littafi, yanda za ka yi hira da mace, yanda za ka tsokane ta, dokokin soyayya. Akwai littafi ma yanda ake soyayya har aure. Akwai yanda ake fahimtar mace. Akwai yanda ake tare mace a kasuwa, a ko ina, kalmomin da za ka yi amfani da dabaru, yanda za ka yi magana da mace, lokacin da ya kamata ka yi chatting da mace, lokacin da ya kamata ka dakata da chatting, duka akwai shi a cikin littafina. A WhatsApp nake turawa, siyarwa nake yi. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, ya je ya danna min subscribing a channel ɗina na YouTube ɗina, yana ƙasan hotona, shiga kawai sai ya danna min subscribing. Allah sa mu dace.